Matan wane yanki ne a Najeriya suka fi mallakar gidaje da filaye? Matan wane yanki ne suka fi cin karo da musgunawa? Sannan mazan wane yanki ne su ma suka fi cin karo da musgunawa a gidajen aure? Wane yanki ne talauci ya fi wa kaka gida a Najeriya? Sannan wa ya fi ƙarfin iko a cikin lamarin aure? Sannan kuma matan wane yanki ne aka fi wa kishiya a Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da suka yi matuƙar ɗaukar hankalin 'yan Najeriya a makon nan, bayan da cibiyar Statisense mai bincike da tattara bayanai kan fannoni daban-daban ta fitar da wasu alƙaluma kan zamantakewar al'ummar ƙasar. A cikin alƙaluman na Statisense, wacce ke da cibiya a Lagos, akwai wanda ya nuna cewa kashi 76 cikin 100 na mutanen da ke fama da talauci a Najeriya suna zaune ne a arewacin ƙasar, sai kuma kashi 24 da suke kudanci. Dama kuma a cikin shekarar nan Babban Bankin Duniya ya ce mutum miliyan 84 ne ke cikin talauci daga cikin sama da miliyan 200 na al'ummar Najeriya. Kashi 40 na masu fama da talauci na arewa maso yammaci suke, kashi 19 a arewa maso gabas, sai kuma kashi 14 a arewa ta tsakiya. Yayin da kashi 11 ke kudu maso gabas, kashi 8 a kudu maso kudu, sai kuma kashi 5 a kudu maso yammacin ƙasar. Da aka taɓo batun maraici kuma, alƙaluman sun nuna cewa kashi 3.2 cikin 100 na yara 'yan ƙasa da shekara 18 na ƙasar ne ke rayuwa ƙarƙashin iyayensu mata bayan mutuwar iyayensu maza. Yankin kudu maso gabas ne akan gaba da kashi 6.4 na marayu, sai kudu maso kudu mai kashi 4.4, sai arewa ta tsakiya da kashi 3.6, a arewa maso gabas kuma kashi 3.3, kudu maso yamma kashi 2.5, sai kuma arewa maso yamma da kashi 2 cikin 100 na marayu. Amma kuma ba kamar yadda muhawarar ta ɗauki wani salo ba a shafukan sada zumunta, inda aka mayar da batun kan wani jinsi ne ya fi ƙarfin iko a gidan aure. Su alƙaluman Statisense sun yi magana ne akan mazan da suka fi kishin matansu da yin kaffa-kaffa da su, inda na yankin arewa maso gabas ke kan gaba a wannan fanni, sai kuma arewa maso yamma, sai kudu maso kudu, sai arewa ta tsakiya, sai kudu maso gabas, sannan sai kudu maso yamma. Wani teburi da cibiyar Statisense ta yi rugu-rugu da shi shine kan batun kishiya, inda alƙaluman bincikenta suka nuna cewa matan yankin arewa maso yammacin Najeriya su aka fi wa kishiya a ƙasar, inda kashi 45.3 ke da abokan zama. Arewa maso gabas ce ke biye da ita da kashi 39.7, sai arewa ta tsakiya mai kashi 29.1, sai kudu maso yamma mai 17.9, kudu maso kudu 9.8, sai kuma yankin kudu maso gabas mai kashi 8.7. Amma duk da hakan kuma sai gashi masu yawan kishiyoyin nan su ne suka fi mallakar kadarori na gidaje da filaye a ƙasar, inda matan arewa maso gabas ke kan gaba a mallakar gidaje da filaye da kashi 57 cikin 100. Sai matan arewa maso yamma masu kashi 43.8, sai kudu maso yamma masu 31.4, sai arewa ta tsakiya 11.2, kudu maso kudu kashi 10.6, sai kuma kudu maso gabas mai kashi 2. Kamar yadda Statisense ta bayyana, matan auren yankin kudu maso kudu su ne suka fi cin zarafin mazajensu da kashi 5.5, sai matan arewa maso gabas da kashi 5.1. Daga nan sai matan yankin kudu maso gabas mai kashi 3.4 da arewa ta tsakiya mai kashi 1.9, sai yankin kudu maso yamma mai kashi 1.2 da yankin arewa maso yamma mai kaso mafi karanci wato 0.5. Haka zalika, Statisense ta fitar da alƙaluma kan mazan da suke cin zarafin matansu na aure, inda a nan ma yankin kudu maso kudu ne ke kan gaba da kaso 46.4, sai yankin arewa ta tsakiya mai kaso 43.3, sai yankin arewa maso gabas mai kaso 38.3, sai kudu maso gabas mai kaso 36.1, sai kudu maso yamma mai kaso 29.8, sai yankin da ya zo na ƙarshe wato yankin arewa maso yamma mai kaso 11.7. Statisense ta ce a illahirin binciken da ta yi da alƙaluman da ta tattara, ta fahimci cewa babban tallafin da 'yan Najeriya suka fi buƙata don rage musu raɗaɗin matsin rayuwa da kuma samun walwalar zamantakewarsu shine abinci da ƙarin abinci da abinci mai yawa. Alƙaluman talauci kusan su ne suka fi ɗagawa mutane hankali, inda da yawan mutane ciki har da masana tattalin arziki ke cewa ya kamata gwamnatoci su yi duba kan batun tare da lalubo mafita a dukkan fannoni don kawar da wannan talauci a tsakanin al'umma. Wasu kuma masu sharhi irin su Fahad Ɗanladi mai karatun digirin digirgir a Amurka da ke yawan yin sharhi kan harkokin yau da kullum a shafukan sada zumunta cewa yayi dole ne mu dage da neman na kanmu, mu daina zama cima zaune ko kuma mu daina dogara kwacakwam akan arzikin wasu. Ta haka ne kawai za mu samu sauƙin talauci da ya mana da baibayi Yake kuma addabar yankunanmu. Ku a naku hangen, waɗanne hanyoyi za a bi domin a kawo rage wannan talauci da ake cewa yana addabar mu, musamman a arewacin Najeriya?